Baya da addu'a, in Allah ya yarda za mu tsaya mai muku abin da ya kamata. Za mu yi abubuwa a ɓangaren ilimi. Tun ranar da aka ce mu ne za mu kasance a wannan guri, ba mu zauna ba, muka hana idon mu bacci, muka shiga bincike-bincike, kuma in Allah ya yarda za mu gaya muku daga inda za mu fara. Kuma mun ɗauki tsawon wata 3. In Allah ya yarda, a tsawon wata 3 za mu zo, za ku tambaye mu me muka yi. Daga yau zuwa wata 3 za mu gaya muku me muka yi, in Allah ya yarda. Daga cikin abin da nake so, nake alkawari kuma yake cimin rai, shine wahalar da muke sha a asibitoci. Na bincika, na bincika, na ga mata da yara suna shan wahala a asibitoci. Wani da wata ko wani da a kafa za su je asibiti, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha, ga rashin lafiya dole ta kai su. Amma idan suka je sai a ce sai sun sai kati. Na bincika na ce katin nan nawa ne? Ko ₦50 ko ₦100 ko 200, ai tana da yawa ko ba ta da yawa? Na faɗa wa mata, in Allah ya yarda, a ƙaramar hukumar Kumbotso, tun daga sanda muka fara mulki, za mu yi ƙoƙari mu samar da kati kyauta a asibitoci. Saboda haka muna kira hospital. Bayan haka, mun kalli yadda za mu samar da harkokin magani, amma abin yana da wahala saboda yanayin ƙalubalen da ke ciki, amma muna nan muna dubawa yadda za mu tallafa wa mutane. Amma duk da haka ba za mu ƙyale ba, saboda mata iyayenmu su suke shan wahala a wajen zaɓe. Ina ƙara tabbatar muku da cewa a ƙaramar hukumar Kumbotso, da ni da kansilolina, za mu iya yadda za mu yi. Duk matar da ta je aka auna cikinta cewa tana da ciki, awon ciki, in Allah da ƙaramar hukumar Kumbotso za ta ba ta magani kyauta daga nan har mu bar wannan mulki. Za mu duba al'amuran makaranta, za mu ga me za mu akan abin zama, za mu ga me za mu akan ajujuwa, za mu nemi gwamnatin jiha ta taimaka mana, za mu nemi gwamnatin ƙasa ta taimaka mana, za mu bi duk inda za mu je mu ga mun nemo haƙƙi domin an kawo mana roman demokaradiyya ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna da kamfanoni, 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 kamfanoni a ƙaramar hukumar Kumbotso, amma idan kullum aka zo waƙar ƙwaya ɗaya ce, a yi kwamiti a koma a zauna, a yi kwamiti a koma a zauna. Ina jin mutum ɗaya ne wanda muke alfahari da shi, za mu yi alfahari da shi, wanda ya kai matsayin manaja, ina jin indigene ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma yana ne yana taimaka mana. Amma a ƙaramar hukumar Kumbotso yau in aka zo masu shara za a ɗiba, mu ne masu kaza. Ko ba mu da masu digiri ne? Ba mu da masu masters ne? Ba mu da masu PhD ne? Ba ma neman aiki a kamfanin ne? Ina tabbatar muku duk inda hakkin mu yake, za mu iya bakin ƙoƙarin mu, za mu shiga kamfanoni kuma za su ba mu daman mu in Allah ya yi. Saboda haka abin da muke buƙata a tare da ku shine addu'a. Ba zama muka zo yi ba, kuma ba za mu zauna ba. Idan muka yi wata ukun farko muka gaya muku me muka yi, ba ku gamsu ba, to ina ku fito ku gaya duniya ba ku gamsu ba. Amma in Allah ya da za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga mun yi abin da ya kamata daga wata 1 zuwa wata 3. Bayan haka, saboda lokaci, an yi haƙuri an tsaya saboda soyayya da wannan tsari. Ana azumi, muna addu'a Allah ya karɓi ibadunmu. Muna addu'a ga mutanen da suka rasu, Allah ya ji kansu. Mutane an yi gwagwarmaya da su da yawa, an taho, amma Allah ya ɗauki rayuwarsu. Mu sa sa addu'a a cikin wannan azumi, kuma wannan gwamnati in Allah ya yarda za ta ci gaba da sawa a nemi su addu'a, a nemi su addu'a, domin mu ma wata rana za mu bi su, mu ma wata rana sai dai mu nema mana addu'a. A ƙarshe ina ƙara tabbatar muku da cewa za mu tsaya mu shiga al'amuran mutane. Kamar yadda kuke gani, daga ran da muka shiga ofis zuwa yau, wannan gwamnati tamu ta taimaki sama da mutum 1,000 da kayan abinci. Mun samu ba an ba da sunaye kuma ba da daɗewa ba. Kamar yadda mai girma gwamna ya yi alkawari, mu ma muna muku alkawari, duk abin da ya zo za mu tsaya mu yi adalci, mu tabbatar ya sauka ƙasa, ya je hannun kowane ɗan jam'iyya. Duk Mutumin da muka samu da cin amana, duk mutumin da muka samu da tauye mudu, duk mutumin da muka samu an ba shi haƙƙin wani ya sauke shi bai sauke shi ba, wallahi ba za mu ƙyale shi ba sai mun hukunta shi. Saboda haka abin da muke buƙata shine haɗin kanku da addu'arku. Idan an maka abu baka fahimta ba, akwai kansilanka, akwai jagoranka, akwai shugaban jam'iyya, ka je ka gaya masa kaza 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 ya faru. Mu kuma su ne kunnuwanmu, za su zo su gaya mana duk abin da ya kamata mu yi, za mu yi shi. A ƙarshe ina godiya bisa wannan haɗin kai da goyon baya da kuka ci gaba da bamu. Muna addu'a duk wasu alkhairai da ke cikin wannan tsari Allah ya sada mu da su. Duk wani sharri da abin ƙi da ke wannan tsari Allah ya kawo mana da shi. Yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna mai girma gwamna godiya. Muna addu'a Allah ya riko da hannayensa da shi da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam. Muna addu'a Allah kada ka bar su da iyawansu, ka iya masu. Allah ka taimake su, ka yi musu jagoranci. Jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya nuna mana lokacin da zai zama shugaban ƙasa a wannan ƙasar ta Najeriya. Allah ya nuna mana lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa a wannan ƙasar. Allah ya nuna mana lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa a wannan ƙasar. Allah ya nuna mana lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa a wannan ƙasar. Muna godiya, yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa.